أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba jama'a masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina ba da haƙuri ma 'yan uwa na jinkirin lokaci da aka samu domin gudanar da wannan sako da na ce zan tura shi ga 'yan uwa waɗanda suke bibiyan mu a wannan kafa mai albarka. Mun samu jinkirin kusan rabin awa, da mun ce 10:30, gashi mun je har 11:04. Da Allah muna neman uzuri sabila da wasu dalilai da suka jawo jinkirin. Wannan sako da nake so zan tura, kamar yadda na nasa aka rubuta ɗazu, sako ne da yake da muhimmanci wanda na ga ya ɗauki hankalin jama'a masu yawa a daidai wannan lokacin. Ya ɗauki hankalin mutane musamman a kafa na social media, ya zama abubuwa na cece kuce. Shine jawaban ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, Malam Aminu Daurawa, akan wato wani al'amari da ya shafi wato ƙasƙanci na duniya, har ya gangaro zuwa ga jawabi akan abin da ya shafi mata. To wannan jawabai a taƙaice zan yi bayani ne da irin wujiha na hange na akan jawabinsa da kuma abin da ya kamata mutane su mai da hankali dangane da jawabi idan an yi, su ɗauki abin da ya fi kyau cikin jawabi, ba su maƙale ma wani gaba daga cikin gaɓoɓin jawabi su mayar da shi abin ɓatanci ko abin cece kuce ba, ko da a ce a cikin jawabin da akwai kusakurai ko kutuntuɓan harce. Sannan kuma daga ƙarshe na ja hankali ga 'yan uwa malamai masu da'awa kan kulawa da kowane gaba na magana da mutum zai yi, domin a ba ma kowane magana haƙƙinsa na dacewa da kalmomin da suka dace da kuma wajen da ya dace a yi magana ɗin. Kowane magana yana buƙatan jama'a, yana buƙatan bi'a waje, sannan kuma yana buƙatan wato abin da ake ce masa zamani. To idan muka lura, wannan fatawa da ko ce wannan jawabi da Sheikh Aminu Daurawa ya yi ya ɗauki hankalin jama'a da yawa, wanda har na ga akwai waɗanda suke ta maganganu a kai, wanda kafin na je kan jawabin da zan yi, insha Allah zan ɗan saka jawabin nasa, idan muka saurara daga baya kuma sai na zo na yi ta'alikin da nake so na yi akan jawabi ɗin. ‘Yan uwa sai su saurari jawabin nasa daga farko.
Kaskancin da ya mata shine abubuwan ta guda biyar duk ba su masu wani burgewa ba ne. Yanzu turare yana cin abubuwa masu ƙamshi masu burgewa a duniya, amma sai Allah ya sa akwai wani dabba kashinta ma turare ne, kuma kashin turaren nata ya fi kowane turare ƙanshi. To duniya wata aba ce da za a sa kashin dabba misk, dabba ce juda ake kiran turaren juda misk, abin nan ne, dabba ce, amma ta kashi sai zama turare. Sannan kuma abin shanta mai zaki kashin kuda ne. Yadin da ya fi kowanne tsada saƙa ce ta tsutsa, tut, harir, sunan tsutsar tut, ita take yin harir. Allah ne wanda a ciki. Ka gani? To turarenta ga yadda yake, kayan zaƙinta ga yadda yake, tufafinta mafi tsada ga yadda yake. To balle kuma abinci, abincinta ya yake? Duk inda ka ci abinci bayan awa 6 ya zama tutu. In ya zama tutu kuma ɗoyi yake yana wari. Sannan shi mutum jaka ce, gangar jikinka jaka ce, aka saka rai, aka saka nafs. To shi yasa da an zare ran, ran shine mutum ai. Wannan gangar jikin ai ita jaka ce ta saka ran. Da an cire ran, to gangar jikin sai ta riɓe. Duk inda ba a maza an wa mutum jana'iza ba sai ya fara wari.
Sannan wannan ran shine gwamna, shine malami, shine shugaban. Da an cire, to ba magana ka je kai gwamna, ba magana zuwa ofis, ba magana zuwa makaranta, ba magana limanci, ba magana koyarwa, ba magana alhaji, ba magana hajiya, ba magana president, ba magana his excellency. Ana cire ran sunan tagawa. Sai da dinga miƙo, turo, wanke, haɗa, miƙo, saka, ta ta ta. Ba za a ce miƙo president ko miƙo professor ko miƙo sheik, babu wannan. Sannan ka ce mace ce daɗin duniya, to me mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burgewa? Shi ne, shi yasa aka ɓoye shayi. Ai da shi mata suke nuna gudu za a yi ta yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Bai da kyan gani, bai da kyan abu. Fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu da fitar yaro. To me zai ja hankalinka a duniya raba ka da Allah? Isa ibn Hazm ya ce duk duniya kuma akwai abin da yake so, amma abu ɗaya ne ba zai samu ba, shi ne kwanciyar hankali. Allah ba zai haɗa maka mulki da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka kuɗi da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka abin na ilimi da kwanciyar hankali ba.
So jama'a, kamar yadda kuka ji, wannan shine jawaban Malam Aminu Daurawa, wanda waɗannan jawabai suka jawo cece-kuce, suka ɗauki hankali. Kuma na ga jawaban wasu da yawa daga ɓangarori na waɗanda wasu da yawa ba malamai ba ne, wasu jahilai ne, kowa da akwai dai irin tunaninsa da fikiransa akan jawabin malam ɗin. To ni jawabin da nake so na yi, na saka jawabin da malam ya yi tun daga farko har zuwa gaban da ina ganin saƙon ya fita. To amma a farko abin da zan fara kiran 'yan uwa a kai shine jawabin da Malam Aminu Daurawa ya yi jawabi ne mai kyau tun daga farkon maganansa har zuwa kusan ƙarshen maganan, jawabi ne mai kyau. Kai dai an samu tuntuɓe na jera ma'ana da yake so ya isar, amma ainihin ma'anan da mutane suka ɗauka, na ga wasu suna ta maganganu a kai, suna cece kuce, suna kai ruwa rana a kai, suna ce an zagi mace ne, an walakanta mace ne. A gaskiya idan mutum zai hangi abin da mahanga na ilimi, ba abin da yake nufi ba kenan. Ba yana nufin ya tozarta mace ko ya muzanta mace ba. A'a, ya yi bayani ne akan duniya da yanda matakan duniya yake, da kuma yanda duniya take da ƙasƙanci da wulaƙanta. Da kuma duniya ƙasƙancinta da wulaƙantanta bai kai a ce mutum har ya rabu da Allah akan duniya ba. Shine ya kawo jawabai na nau'o'in kayan jin daɗin duniya tun daga tufafi da abin da ya shafi kayan ƙamshi da abin da ya shafi mata. To da ya zo kuma jawabi akan mata, to a nan ne kuma wato saƙon nasa sai ya ɗauki wani baza daban, ya ɗauki wani ma'ana daban wanda ya yi tsauri. Idan muka dube shi a yanda ya jera maganan ya yi tsauri. To ka san kuma mafi yawa mutane idan za su ɗauki magana sukan ɗauki gaba ne wanda wannan gaban shi ya fi muni, sai mutane su yaɗa wannan gaba. Amma a maganansa da ya farko, yanda ya gino maganansa daga farko har zuwa kusan ƙarshe, magana ne mai kyau. Amma a yanda ya jero tansiki na maganan wulaƙantar mace, a nan kuma an samu tuntuɓe na jera ma'ana. Hakika duniya wulaƙantaccen abu ne, kuma duk abin da yake cikin duniya shine abubuwan da ake jin daɗi da su, wanda Allah ya faɗa mana cikin suratu Ali Imran: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harsi zalika mata'ul hayatid dunya. Waɗannan su ne gidaje da mata da 'ya'ya da abin hawa da sauransu. Waɗannan a iya su ake jin daɗi na duniya gaba ɗaya, kowane irin jin daɗi ne. To da malam ya kawo bayanansa, to a ƙarshe sai ya biyo da ƙwaloluwan jin daɗi, ita ce mace. Sai ya yi bayanan da wannan bayanan a tsari na jera magana da kuma kira da da'awa, a tsarin usulubin da shi malam ɗin ya bi a ƙarshe, gaskiya ya yi tuntuɓe. Kuma wannan kurakuran shi ne ya kamata malamai su gane, suna lura da duk lokacin da ka zo za ka yi magana, to ka lura da gaban farko na magananka, da gaban tsakiya na magananka, da gaban ƙarshe na magananka.
Sabila da kowace gaba za a iya yankewa a cire a nuna wannan maganan a matsayin abin da kake nufi. Kamar da ya yi bayani akan wulakantan duniya. Duniya wulakancacciya ce, duniya tana da zaƙi, hulwatun khadiratun a idon wato shagalalle gafili ruɗaɗɗe, amma jifatun qaziratun, mushe ce mai ɗoyi a idon mutumin da ya san Allah, a idon mutumin da ya san wulakantan duniya da kaskantan duniya. Hakika duniya ba komai ba ne, kamar yadda shi Malam Aminu Daurawa ya faɗa. To amma a jawabin da yayi akan wato mace kaza ne da kaza ne da kaza ne, waɗannan bayanan sun yi nauyi. Don haka wasu sai suka ɗauki wannan gaban suka ci gaba da nanata wannan gaban a matsayin jifa ne ga mace. Eh, wannan magana wato yayi nauyi a haƙƙi na ma'ana da ilimi da isar da saƙo, wannan magana yayi nauyi. Sabila da mace tana da daraja, Allah Ubangiji ya darajanta ta. Kuma bisa haƙƙi na ilimi da amana, ni a yanda na fahimta da kuma yanda na ji saƙon, ban fahimci saƙon a matsayin Malam Aminu Daurawa yana son ya tozarta ko ya muzanta ko ya wulaƙanta mace ba ne. Ni ban fahimci jawabin a haka ba. Ni dai na fahimci jawabin a matsayi ya yi amfani da kalmomin da bai dace ya yi amfani da su ba wajen suranta mace. Ya yi amfani da kalmomin da da ba haka ya kamata ya yi amfani da su ba. Sabila da idan mun ɗauki kowane abu da irin wannan fiskan da shi Malam Aminu Daurawa ya kawo, sai a kaskantar da komai. Duk wani mutum mai daraja sai a ce walakancacce ne, tunda yana kashi, yana fitsari, yana bayan gida. Duk wata mace mai daraja sai a ce kaskantacciya ne, walakancacciya ne. To idan mun yi amfani da haƙa'iƙu sai mu yi amfani da majazi, idan mun yi amfani da haƙiƙa sai mu yi amfani da majazi. Haƙiƙanin kowane abu shine abin da shi ya faɗa, amma kuma Allah Ubangiji ya hassana abin, Allah Ubangiji ya rufe abubuwa a wato shi wannan abu da yake faɗa da abubuwa na ɗaukan hankali, ya kyautata abun kuma ya daidaita abin. Saboda haka idan an taɓa ɓangaren da ya shafi haƙiƙanin abu, to sai kuma a taɓa ɓangaren da ya shafi shari'a da zahiri na wannan ɓangare. Idan muka duba a duk Alƙur'ani, kamar yadda misali idan an ce mace tana da kaza, tana da kaza na, to ai namiji ma kuma yana da shi, shi ma. Namiji ƙarshen ta shi daga cikin macen ya fito. Wannan gurin da kake suranta shi da cewa yana ɗoyi ko waje ne wanda jini yake fita, al'ada yake fita, ƙarshen ta kuma kowane mutum mai daraja a duniya ta nan ya fito ya zo duniya. Shine abin da masu hikima suke cewa kullu rajulin azimin wara'a imra'atin azima. Kowane mutum da ka gan shi mai daraja to yana bayan wata mace ce mai daraja. Ma'ana duk mutumin da ka gan shi, duk buwayansa, duk malantansa, duk girmansa, duk mulkinsa, to ya samu alfarma ne na wata mace mai daraja, sai ya samu darajar da ya samu a duniya. Saboda haka wato yin amfani da wannan uslubin shine ya karya maganar na shi Malam Aminu Daurawa. A hakika da akwai waɗanda suke irin wannan usulubi na banza da batsa da sauransu, wanda musamman a ƙungiyar Izala na san su, zan ambaci sunan wasu, kamar misali Malam Abdallah Gadan Kai, zaka ji da yawa cikin maganganunsa zaka ji yana maganganu irin wannan maganganun ba su dace ba. Kamar wani matashi haka a nan Gombe, wai shi ma wai yana da awa, shi ma zaka ji ana maganganu irin na batsa. Wannan duk musulunci bai yadda da wannan ba. Amma shi na Malam Aminu Daurawa, idan aka yi adalci aka kalli maganan da ido na insafi, to ba ya gina maganarsa ba ne akan ya wulakantar da mace. A'a, ya gina maganarsa ne akan wulaƙanta na duniya, sai ya samu tuntuban harce a gurin da yake magana akan mace. Mace kuma tana da daraja. Ƙarshen darajar masa shine shugaban mutanen farko da mutanen ƙarshe, Annabi Muhammadu, mace ne ta haife shi. Duk wani wanda ka gan shi a duniya idan ba Annabi Adamu ba, ta hanyar mace ya zo duniya, ko mai mulki, ko annabi, ko waliyi, ko basarake, ya biyo mace ne ya zo duniya. Saboda haka falala ya isa ga mata gaba ɗaya, ta yanda duk wani alkhairi ta dalilin su ake samu. Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta ma wannan ran matanta daga ita.
Hawwa'u kenan, ma'ana Allah ya halicci Hawwa'u daga Annabi Adamu. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'an, kuma Allah ya daidaita, ya yawaita maza da yawa da mata da yawa ta hanyar Sayyiduna Adamu da Sayyidatuna Hawwa'u. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙo domin sa, wal arhama, da kuma zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah yana kiyaye da duk abubuwan da kuke aikatawa. Kaga a nan Allah ya nuna mana menene? Allah ya nuna mana kowane mutum bayan Annabi Adamu Allah ya halitta shi ne daga mace da namiji. Saboda haka mace ita take da daraja, wato lamba na biyu bayan namiji. Namiji shine yake tsaye akan al'amarin mace, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Malamai ma sun yi bayani suka ce Allah da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, ba Allah yana nufin mata su ne masu zarewa maza, su ne masu zarewa mata ido, su ne waɗanda suka fi mata daraja, suka fi mata kaza, ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin qawwamuna 'alan nisa'i su ne masu tsayuwa akan al'amuran mata, masu kiwon mata, masu kula da tarbiyyan mata, masu kula da kai komo da ɗawainiyar rayuwar 'ya'ya mata, waɗanda Allah ya ɗaura musu nauyi da haƙƙin kula da mace da kula da abubuwan da ya shafi haƙƙi na iyali. Shine abin da Allah yake nufi da qawwamuna 'ala nisa. Ba wai kai a matsayinka namiji dan kai namiji wannan mace kai ka fi ta tsoron Allah ko ibadan ka yafi nata karɓuwa ba, ba haka Allah yake nufi ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi girma a gurin Allah shine wanda yafi tsoron Allah. A'a, abin da Allah yake nufi da qawwamuna 'alan nisa, da yanzu ruwan sama dai kece, kana tare da matanka, kuna da riga na sanyi ƙwaya ɗaya ko lema ƙwaya ɗaya, to zaka bata ita ka rufe ta cikin leman, kai ka zauna ruwa ya bige ka. Da za ku na tafiya cikin daji kun rasa abin hawa, ku samu abin hawa ƙwaya ɗaya, to ita za ka ɗaura ta, ita kai ka tako da ƙafa. Da za ka samu abinci kai kana jin yunwa, ita tana jin yunwa, to za ka fifita ka fara bata ta ci kafin kai ka ci. Wani abin tsoro idan ya zo ba za ka tura ta ba kai ka ja baya, a'a kai za ka shiga gaba, ba za ka tura ta. Shine ma'anan qawwamuna 'alan nisa'i. To Allah Ubangiji ya ce dukkanin halittu ya halicce su ne min zakarin wa unsa, daga mace da namiji, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka saka ku kabilu da dangi dangi, jama'a jama'a, li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To kaga a nan mene? Anan Allah Ubangiji ya nuna mana da mace da namiji dukkan su ɗaya ne, illa iyaka Allah Ubangiji ya gabatar da mace, ya gabatar da namiji akan mace. Haka Allah Ubangiji ya faɗa mana a ayoyi da dama falala da daraja da martaba irin na ya mace wanda ba zai kirgu ba. Saboda haka tuntuɓen da shi Malam Aminu Daurawa yayi, kalman da yayi amfani da shi na cewa ɗoyi ko kwa amfani da kalman cewa jini ko kwa wani abu, idan zai yi la'akari da wannan to kowane mai daraja ma dai kaskanta shi a duniya, saboda kowane mai daraja shi ma yana kashi, yana tusa, yana fitsari, yana bayan gida, amma duk da haka kuma daraja da girma da martaba da Allah ya yi masa, wannan darajojin da martabobin suna nan ba su gushe ba. Ma'ana khiffa biyu ne, akwai ɓangarori na mahasin da Allah ya rattaba, akwai ɓangarori na kuma ƙazurat da Allah. To wannan ɓangarori na mahasin ɗin sun fi ɓangarori na ƙazurat ɗin. Ɓangarorin kyautayi da Allah ya jera sun fi ɓangarori na ƙazantan da mutum zai faɗa ko ya kambama ko ya kwanzaga. Saboda haka yanda shi Malam Aminu Daurawa ya kwanzaga ya ta maimaita wannan wajen, ya yi kuskure a wannan wajen. Saboda gashi an samu gaban da wasu suna ta maganganu wanda ba malamai ba ne, jahilai ne, suna girmama abin, suna kaurara abin, suna kawo shi da wani manufa daban wanda ni a fahimta na ba manufan da shi yake nufi ba kenan. Kuma ya ishi mace daraja, mace kamar yadda na faɗa mana a wancan gaban, duk wani mai daraja mace ce ta haife shi. Ya ishi mace daraja, uwa ce ita. Duk wani wanda kake ganin sa a duniya mace ce ta haife shi, uwa ce ita. Ya ishi mace daraja, ya ce ita. Ya ishi mace daraja, ‘yar uwa ce ita. Kuma ya ishi mace daraja, mata ce wanda in ka gama ka taurayanka ka dawo ka rikide ka shiga cikin damuwa da kunci. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya halitta muku mata litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha. To wannan shine. To idan muka lura za mu fahimci cewa Daraja da Allah Ubangiji ya yi wa mata ba daraja ba ne wanda wato lafazi irin wannan zai nuna cewa ƙasƙantar da su ne koko. A'a, lallai malam ya yi amfani da kalmomi da lafaza wanda ba su dace ba, wanda kuma a haƙƙi na mutuntaka wannan ya taɓa haƙƙi ne na mutuntaka duka gaba ɗaya. Tunda idan an taɓa mace an taɓa kowa, in an taɓa mace an taɓa uwanmu, an taɓa uwanka ne, in an taɓa mace an taɓa matanka ce, in an taɓa mace an taɓa ƴanka ce. Kuma duk rayuwar duniya da ake yi ta wannan rayuwar da ake ce, misali shi Malam Aminu Daurawa ya yi amfani da cewa ƙazanta ko wajen ɗoyi da sauransu, in ka auna duk rayuwar duniya kuma ta wannan wajen yake cycle. Aure ne, tanakahu tanasalu. Saboda haka a kula da wannan gaban. Ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan muka duba cikin maganganunsa da hadisai, za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallama shine mutum na farko da ya fi kowa girmama ya mace a duniya, wanda da aka tambaye shi ma ya ce hubbiba ilayya min dunyakum thalas, an soyar mun da abu guda uku daga duniyanku. Annabi ya ce at-tibu, turare, ya ce wan nisa'u, da mata, ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an saka min nutsuwan zuciya na lokacin da nake yin sallah. Kaga yana daga cikin falala, annabi ya ce mene? An soyar min da turare kuma an soyar min da mata. Amma kuma mu gane nan wajen, kamar yadda wasu suke amfani su ce annabi sallallahu alaihi wasallama mai yawan aure ne, mutum ne mai sha'awa, ba haka ba ne. Yawan auren manzon Allah ba yana nuni ne akan shahawaniya na mazantaka ba, haka malamai da yawa suka faɗa. A'a, aure ne na tausayi da jin kai, sabila da mata suna da rauni. Dan haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana sunna na tausaya musu da jin kansu da kuma wato kula da al'amarinsu kamar yadda ya kamata. To saboda haka za mu ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su zaurawa ne, sai da Aisha radiyallahu anha ita ce kadai wanda ba zaura ba, amma duk matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaurawa ne. Sai da Aisha tana da shekara 18 manzon Allah ya yi wafati. Kaga lokacin da mace ta shiga shekara 18 lokacin ne ma za a ji daɗi in jin daɗin ne, za a yi shagali in shagalin ne. To lokacin manzon Allah ya yi wafati, amma duk sauran matan manzon Allah zaurawa ne. Matansa ta farko ma ta girme shi, ita ce ta haifa masa duk ‘'ya'yansa, ƙwaya ɗaya ne kawai wanda ba ita ta haifa ba, shine Sayyidina Ibrahim. Saboda haka auren manzon Allah ba aure ne na sha'awa irin aure na da aurenka ba, a'a, auren manzon Allah aure ne na tausayi da jin kai na mata, sabila da su ɗinnan kamar yadda annabi ya faɗa, na qisatu aqlin wa dinin, suna da raunin hankali, suna da raunin addini. Raunin hankalinsu shine hankalinsu ya fi rinjaye akan wato tausayinsu ya fi rinjaye akan hankalinsu, atifa ya fi rinjaye akan hankalinsu. Raunin addininsu kuma shine su akwai lokacin da idan wani yanayi ya zo musu ba za su yi sallah ba, ba za su yi azumi ba, shine raunin addininsu. Ba ana nufin a'a in sun yi ibada ba a karɓa ba, ko ana fifita ibadar namiji akan ibadansu, ba haka yake nufi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa karrama mace, ya fi kowa a tarihin bil adama ba a samu wani mai karrama mace fiye da sidna Rasulullahi ba, kuma ya bar mana wannan sunna din. Ya ce hubbiba ilayya min dunyakum thalas, an soyar min da abu uku daga duniyanku. Ya ce an soyar min da turare, an soyar min da mata, kuma an saka natsuwan zuciya na lokacin da nake sallah. Kaga wannan duka daraja ne ga mace, tunda annabi ya jera ta cikin jerin gwanon abinda Allah ya soyar masa da su a duniya. Sannan idan mun duba wani ɓangaren, annabi yana ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairin ku cikin jama'a shine wanda ya fi yawan alheri ma iyalansa. Annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni ne nafi alkhairi ga iyalaina, ina kyautata musu, ina jin kansu, ina musu abubuwan da ya shafi ɗawainiyan yau da gobe da sauransu. Kaga wannan sidna Rasulullahi kenan da babu wanda ya kai shi daraja. Da mu ga a wani hadisin ma manzo Allah yana cewa innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, maza shaqiqan mata ne, maza shaqiqan mata ne. Saboda haka wato ba wai wani wa'azi ba ne ko wani bahas ne mai faɗi na ɗauko domin na isarwa mutane. A'a, wani saƙo ne takaitacce gajere da nake so ƴan uwa su fahimta. Na farko shine adalci cikin magana. Idan mutum yayi magana yayi tuntuɓe a cikin maganarsa, to ba da a rushe maganarsa gaba ɗaya ba.
A maganan da Malam Aminu Daurawa yayi akwai tuntube, akwai kuskure, amma kuma dama ya gino maganan ne ba akan ya nuna mace walakancacciya bane, ba akan haka ya gino maganansa ba. Ya gino maganansa ne akan ya nuna walakantan duniya da kaskancin duniya. Sai kuma ya samu tuntube lokacin da yake rattaba magana akan ya mace. Amma ya mace tana da daraja, wanda darajan da ba wani daraja sama da wannan daraja din. In dai a duniya ne, to kowane mutum in zai faɗa maka yana da falala, to yana da wata wanda ita ce ta kawo shi ya samu wannan falalan. Mu duba a cikin mata yanda Allah Ubangiji ya zaɓi Sayyidatuna Maryam, wanda Allah ya faɗa mana cikin suratu Ali Imran, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa zakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا. Yanda dai Allah ya jero mana bayanin Sayyidatuna Maryam lokacin da mahaifiyar Maryam ita ce Sayyidatuna Hannatu matan Imran ta roƙi Allah, Allah Ubangiji ya bata wato aihuwa. Ta ce ya Allah, idan ka bani aihuwa to na yi bakacen wannan abin da na haifan zan sadaukar da shi a ɗakin ka Baitul Maqdis ya zamo mai hidima ma ɗakin ka. Ta ɗauki ciki, ranan aihuwa sai ta ga ta haifi mace. Ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, Allah mace na haifa. Allah ce wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi ki sani tunda shi ya sawwara abin da kika haifa din. Walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kaman mace bane. Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah sai ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah ya kyakkyawan karba, wa ambataha nabatan hasanan, ya mata kyakkyawan tsiro, ta zamo ita ne ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Dalilin bai wanda Allah ya mata Annabi Yahaya shi ma ya koma ya daga ya roki Allah, ya ce ni ma ya Allah kar ka bar ni, la tazarni fardan, ni ma ka bani magaji. Shi ma Allah ya masa albishir da Annabi Yahya. To haka wato za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da yawa yana faɗin wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata ƙwaya uku ya raine su, ya tarbiyantar da su, ya aurar da su, baya da wani sakamako idan ba aljanna ba. Ya mace, namiji ba a faɗa haka dangane da ɗa namiji ba. Saboda haka wato mata Allah ba ku haƙuri, ko iyayenmu ne, mata Allah ba ku haƙuri, ko matanmu ne, ko ƙannenmu ne, ko ƴan uwanmu ne. Saboda haka ba ƙasƙanci ba ne ga mace waɗannan abubuwa da aka rattaba na jinin haila ko fitsari ko aihuwa. A'a, wannan ma martaba ne a gare ta. Wannan gurin da aka suranta wannan, to ta nan kuma duk wani alkhairi ya samu a duniya din. Allah ya saka wa mata da alkhairi. Daga ƙarshe kuma kiran da zan yi ga malamai masu wa'azi da da'awa. Kaga dai Malam Aminu Daurawa yayi maganarsa tiryan tiryan, magana mai kyau, amma daga ƙarshe gaskiya ya kwafsa. To duk maganar da mutum zai yi, ya kula da farkon magana da tsakiyar magana da ƙarshen magana. Sannan ya kula da mene, kowace magana tana buƙatan waje da zamani da kuma al-ashkas, jama'an da za a yi magana da su. To dole in malami zai yi magana ya kula da suwaye nake magana da su, a wani waje nake magana, kuma a wani zamani nake magana. Ya kula da gaban farko na maganansa, da gaban tsakiya na maganansa, da gaban ƙarshe na maganansa, sabila da kar ya faɗa a rami. Mutum dole ya kula da waɗannan. Sannan wabittali mutane su shiga taitayinsu. Bai kamata malami ya yi magana marasa kunya, wai a ce wato yara marasa kunya su ne za su na hawa kan maganan malami, musamman wai a ce maka wai ka ga mace saboda rashin kunya da fetsara da rashin ta ido, wai ta fito wai malami ya yi magana, wai a dole ita ta san me take, wai za ta fito ta wanke maganan malami. Wannan yana daga cikin lalacewar zamaninmu. Lalacewar zamaninmu, kaga wai mace ne za ta fito malami yana magana, ta fito wai malami ya yi magana, wai su an musu kaza. Jahilan da bata san alif ba balle ba'un, ko jahilin da bai san a ba balle ba, wai shine zai ɗauko maganan malami ɗan fim ya zo wai yana ce maganan malami, malami ya ce kaza. Wannan yana daga cikin lalacewar mutanenmu. Kuma kaga wai ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa. Menene alfanun Mutum ya yi magana ba a kula da siyakin maganarsa ba, a zo a ɗauki maganan kuma a rushe maganan gaba ɗaya. Sai a masa adalci. Gurin da ya daidai a ce nan kayi daidai, amma nan malam kayi tuntuɓe. Kuma in malami ya yi magana ba jahili ba ne zai ɗauko ya zo ya ce zai hukunta malami akan magana. A'a, a jira ɗan uwansa mai da'awa malami ya ce to malam ga kaza. A'a, a yi alatin malam akan irin waɗannan abubuwan, sai mutum ya gane a gyara abubuwa. Amma ba abin burgewa ba ne yara marasa kunya suna ɗaukan maganganun da malami ya yi ya zamanto suna faɗar ra'ayinsu a kai. Wannan ba daidai ba ne, lalacewa ne na al'ummarmu wallahi. Saboda haka mu kula, mu gyara, kuma muna fatan kowane malami idan zai yi magana zai kula da siyakin magana. Kuma daga ƙarshe ina jan hankali ga wasu malamai da suka fito da wani sara yanzu, sara na yin wa'azi da suna salon wa'azin mata. A cikin wa'azin ana hurga maganganu na batsa, ana hurga maganganu na da yake kauda hankalin mata, ko yake ɗaura mata akan wasu tunani, ko yake ɗaura maza akan wasu tunani. Wanda musamman kwanakin baya na yi dogon jawabi akan wani malami daga cikin masu nau'o'in wannan wa'azin, da dai zo yana hurga maganganu na zargi, wanda dai sa namiji yana zargin matansa, ko mata tana zargin mijinta, ko ya ce mace namiji mata akwai mata da suka ci ringi, ko wani abu dai kalmomi hakan nan na batsa. Ina kira da a yaƙi wannan mummunan wa'azi. Wannan ba wa'azi ba ne. Addinin musulunci addini ne na mutunci da kunya, da ya san mutunci ya san kunya, kuma ya san yanda ake hurga magana. Saboda haka mu kula, magana akwai ladabi irin na magana. Malami in zai yi magana ya zaɓi maganan da ya dace ya yi. Kuma malami kar ya gina wa'azinsa akan ƙila wa ƙala. A'a, wane ya zo ya ce min kaza, na fito ƙofar gida sai na haɗu da wani sai ya ce min wallahi akwai kaza da kaza, wance ta je kaza, wance ta je anguwa, wance ta je ta je kwartanci, wane ya je kwartanci. Kar malami ya gina wa'azinsa akan irin wannan shati faɗi. Yaushe mutane da su zamanto sun gina addinin su akan shati faɗi? Kamar yadda na ga yanzu an ɗauko salo, wai kaga malami an ware wani wa'azi na rashin kunya wanda zaka na jin maganganun ba tsawai malami ne yake irin wannan. Wallahi ya kamata mu yaƙi wannan abu, kuma mu ba mu yarda da wannan salon wa'azi ba. A'a, addinin musulunci ya karantar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mata wani lokaci yana karantar da su abubuwan da ya shafi addinin su, da suka zo suka ce ya Rasulullahi, maza sun yi rinjaye a kanka, mu fa ya Rasulullah. Annabi ya saka musu rana ya faɗakar da su, ya ce kaza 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 kaza. Amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karantar da irin nau'in wa'azin da yanzu wasu suke yi da sunan wai suna karantar da sunna, ana maganganu marasa kai da gindi, ana maganganu na shatiɓati da batsa, ana yaɗa shi, ana yaɗa zargi da rashin yarda da juna tsakanin ma'aurata. Wannan ba daidai ba ne. A wannan takaitaccen gurbi nake cewa Allah Ubangiji ya ba wa mata haƙuri, iyayenmu, ‘yan uwanmu, matayenmu, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba mu tarbiyya irin na addinin musulunci, ya gyara mana zamantakewanmu da mu'amalanmu, kuma Allah Ubangiji ya sa malamai su zamanto jagorori cikin al'umma, ilimi ya ci gaba da jagorancin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.